Yayin da matsin tattalin arziki da rashin aikin yi ke daɗa dabaibaye al'umma a Najeriya, wasu mazauna unguwar 'Yan Goje da ke yankin Kwale a Abuja sun samar wa kansu mafita ta hanyar zamanantar da sana'ar sarrafa itace. Ashiru Hamisu ɗan asalin jihar Katsina ne a arewacin Najeriya, yana kuma daga cikin matasan da suka rungumi sana'ar sassaƙa turmi da taɓarya. Tsawon shekaru 12 kenan matashin na wannan sana'a da ya gada kaka da kakanni.
Wannan sana'a tau tun ina yaro na tashi na tar da iyaye da kakanni wannan suka gada. Ni ma na tashi, ni ma na gaji wannan sana'a. Saboda wannan sana'a ita ce ita muke ci muna sha. Ba mu da wata sana'a wadda ta wuce man wannan yanzu gaskiya.
A ma'aikatar tasu ya nuna mana yadda shi da abokan aikinsa ke fara fafe itacen da suka lura cewa zai iya samar musu da turmi mai inganci. Ashiru kan yi amfani da gatari mai kaifi wurin sassaƙa turminsa da kuma wata wuƙa ta musamman yayin sassaƙa taɓarya. Kazalika aikin fafe tsakiyar turmin inda ake zuba kayan da taɓarya za ta daka shi ma wata hikima ce mai zaman kanta. Daga nan ne kuma za a kankare shi a kuma shafe cikinsa da wani sinadari mai maiƙo don ya yi santsi. Sai dai irin yadda ake sassaƙa turmin a gargajiyance ke da wahala da cin lokaci. Zamani ya zo da hanyar amfani da inji, kuma hakan kan sauƙaƙa wa Ashiru da abokan aikinsa kammala sassaƙa turmin a sauƙaƙe kuma cikin lokaci. Wani abin ban sha'awa shine ba a iya sassaƙa turmin ba ne Ashiru ke cika lalitarsa, don kuwa ita kanta tattakar turmin kuɗi ce maƙudai idan suka sayar da ita. Baya ga sayar da ita ga magidanta a matsayin itacen dafa abinci, masu kiwon kaji kan biya kuɗi su sayi wannan tattaka don amfani a gidajen gonarsu.
Motoci na zauwa muna loda masu. Har tirela tana faka muna cikawa tam nan wurin. Tirela dalilin kasan komi in aka ce abu ba na kamfani ba ne ba, ba kamfani ke amfani da shi ba, ba zai yi wani farashi ba mai kwari. A wani lokacin wannan in mun samu tirela muna saye, ana saye a 80,000, 60,000, 70,000.
A cewar cibiyar nazarin muhalli ta Cambridge, ɗan adam ya shafe shekaru 6,000 yana amfani da turmi da taɓarya wurin sarrafa abinci da daka kayan koli. Kuma tun ainihi ƙasashen Larabawa ne ke amfani da turmin don daka kayan kwalliya. To sai dai duk da samun abun kashewa da Ashiru ke yi ta hanyar wannan sana'a, ya faɗi cewa akwai ƙalubale da ke ci musu tuwo a ƙwarya, wato ƙarancin itace. Wannan matsala ta sa yawan ma'aikatan masana'antar tasu ya ragu daga 300 zuwa 30 kacal.
Saboda muna wahalar icce. Yanzu icce in zaka samu iccen da zaka yi wannan sana'a ta zaka yi turmi, sai ka je wurin mai gona har gida zaka je ka bi shi. Ka ba shi haƙuri, kana roƙon shi ya taimaka dan Allah dan Annabi ya taimaka sai da ma na icce. Wani ma zai ce shi in dai ko nawa zaka ba shi ba zai baka wannan icce ba. Zai ji tausayinka ne ya ɗauka baka.
To amma duk da wannan ƙalubale, Ashiru na bugun gaba da tasirin da turmi da taɓarya ke yi ga rayuwar al'ummar da yake cikinta, musamman idan aka yi maganar sarrafa abinci. Duk ranar da Ashiru ya fito kasuwa ba zai gaza samun aƙalla naira 3,000 ba, don haka ya ce sana'ar sarrafa turmi da taɓarya ta gama masa komai a rayuwa.